Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannan ku da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda a har kullum wannan tasha ta Duniyar Labarai ta saba kawo muku zafafan labarai wanda ya danganci ƙasashe da dama har da nan gida Najeriya. Inda kuka cewa yau shahararrun malaman nan guda uku sun fito sun yi ƙorafi a bisa mutane da suka gabatar da alƙunutu tun a lokacin hawan mulkin Abba Kabir Yusuf Gawuna. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda Pantami ne ya fito ya fara yin magana akan wannan abu da yake faruwa, inda yake cewa ya za yi al'umma annabi kun shiga masifa amma ba ku dinga roƙon Allah ya warware muku masallatai masallatai ba. Inda ya ƙara da cewa lokacin da ake kamfen ake neman a ci zaɓe, an biya ku 'yan tsiraran kuɗi, kun fito kuna ta yin alƙunutu da addu'o'i duk dan mutum ya samu ya ci zaɓe. Kuma bayan 'yan siyasa sun ci zaɓen sai su share ku su manta da waye ku kuma su manta su wane ne ku. To me yasa ba ku fito ku yi wa kanku faɗa ba? Idan masifa ta same ku, ku fito ku roƙi Allah ya muku maganinta? Inda Sheikh Ahmad Guruntum shi ma ya ƙara da cewa shi dai ya san duk abin da yake faruwa daga mutane ne sun fiye wa son zuciya da son kuɗi, kuma ba shi ne rayuwa ba. Babbar rayuwa yanzu a duniya ka gama da duniya lafiya ita ce tafi komai, kuma ita ce ƙarshen ka yayi kyau. Inda Malam Ibrahim Daurawa ya fito ya ce 'yan siyasan nan ba komai za su ba ku ba, ba su ba ku arziki na duniya da na lahira ba. Illa kawai kun fito kuna 'yan siyasa, 'yan siyasa za su taimake ku kuma za su gyara ku. To dole sai kun fara gyara kawunanku kafin 'yan siyasa su gyaru. Mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin samun fitattun labarai da zarar mun ɗora.